Rashin so babi na 26. Bismillahir Rahmanir Rahim. Kin ga illar rashin tarbiyya ga miji, rashin biyayya ga miji. Yana soka mata magana ya ja ƙafafunsa ya fice daga tsakiyar filin gidan da ɗakinsa ya nufa, ya barta zaune cikin zugi da kuma raɗaɗin gwaggwalewar da ta yi a bayanta. Hawaye masu zafi sai shata suke yi a saman fuskarta. Ganin ya Bashir ya yi ficewarsa ya barta zaune ɗabas a ƙasa, ya sa ta ɗaure ta miƙe tsaye tana ciza baki alamar ciwo da ta ji ya kai mata maƙura. Tana miƙewa tsaye ta taka a hankali tana dafa bango, da ƙyar da suɗin goshi ta kai cikin ɗakinta. Tana isa ta kwanta saman gado tana ajiyar zuciya da sauƙe numfarfashin wahala. Can ta yi amfani da sanda ta dogara ta shiga cikin toilet ta haɗo ruwan zafi domin ta gasa jikinta sosai tare da yin wanka. Bayan ruwan sun yi matuƙar zafi, ta surƙa da ruwan sanyi kaɗan domin su rage zafi. Sannan ta cire tufafinta ta fara gasa jikinta sosai, ta gasa jikin nata ya gasu sosai. Sannan ta ɗaure ta yi wanka tana zaune tana zubar da ƙwallar zallar baƙin ciki abin da Bashir ya yi mata. Duk jikinta ya yi matuƙar tsami. Fitowa ta yi ɗaure da ɗaurin ƙirji a jikinta, ta kwanta a saman gadonta. Ko man shafi ta kasa shafawa, idanunta duk sun kumbura tare da yin ja alamar ta sha wuya sosai. Kwantawa ta yi saman gado tana ta fuci da shashshaƙa kamar za ta shiɗe. Abubuwa da dama suna dinga yawo a cikin ƙwaƙwalwarta kamar ya dawo mata sabo fil. Zuciyarta ta dinga tunanin mahaifiyarta da kuma ƙannenta da suka rasu shekarun baya a sanadiyyar ƙunci da kuma talaucin rayuwa. Bayan wata 2 da rasuwar Hajiya Hannatu, haka Alhaji Tasi'u ya ci gaba da zama a gidansa shi kaɗai, da yake Maman Zinaru ta tafi gidan mijinta tun da daɗewa. Shi kaɗai yake rayuwa a cikin gidansa cikin ƙunci da kuma yawan mafarkin matarsa da ɗauki damuwa da raɗaɗin rashinta ya sanya a zuciyarsa, saboda ba ƙaramin so yake wa Hajiya Hannatu ba a duniya tun kafin iyayensu su rasu. Idan aka cire su, babu abin da yake so fiye da Hannatu, domin auren su auren soyayya ce da kuma ƙauna ne suka yi tun yana saurayi tana budurwa. Idan banda mai gadi Dila da ke kwana a cikin ɗakinsa, babu wanda yake shigowa cikin gidan sai ɗansa Bashir idan ya zo ganinsa su gaisa ko su yi wata shawara akan abin da ya dace. Idan ba shi ya zo ba, haka yake rayuwa cikin matsanancin damuwa da kuma jimamin rashin matarsa. Wata rana akan damuwa ko abinci da ƙyar yake iya loma biyu. A cikin haka ne ciwo ya yi masa bugu guda, ya kamu da matsanancin rashin lafiya. Mai gadi bai san Alhaji bai da lafiya sosai ba sai da ya kwana 2 kwance, babu ci babu sha. Ko shi abin da yasa ya gane bai da lafiya, ya bar ganin giftawar mai gidan nasa kwata-kwata a idanunsa. Shi yasa rana na uku ya shigo cikin falon bai ji motsin kowa ba. Ganin ba kowa a cikin falon ne yasa ya nufi cikin ɗakin Alhaji Tasi'u. Yana shiga ya hango sa cikin ɗakin sa kwance sheme-sheme, duk ya fice daga cikin kamanninsa. Da sauri Dila mai gadi ya nufi wurinsa, jikinsa yana maƙyarƙyarar tsoro, ya ce, "Sannu Alhaji, ashe ba ka da lafiya?" Alhaji Tasi'u ya kasa ɗagowa ko da yatsar ƙafarsa ne balle ya yi masa magana da bakinsa. Dila ya rungume a jikinsa cikin yanayin damuwa da kuma tashin hankali. Ya ji Alhaji ko nauyi bayi da, kamar ya ɗauki kara a hannunsa. Dube-dube ya dinga yi mai gadi ya dinga yi ko zai hango wayar Alhaji ya kira Bashir ya sanar masa abin da ke faruwa. Yana dube-dube can idanunsa ya sauka akan wayar da ke saman kan gado shimfiɗe. Alhaji yayi sannu a hankali a saman gadon, ya tashi tsaye ya ɗauko waya ɗin. Kiran lambar Bashir yayi, da yake ya iya kiran Hausa, ya iya karanta Hausa saboda yayi primary school har zuwa secondary. Daga JSS 3 ya tsaya a makarantar. Yana kiran lambar ta shiga ɗiɗiɗiɗi. Bashir yana ganin lambar mahaifinsa ya shigo, jikinsa yana rawa ya ɗauka ya ce, "Assalamu alaikum Alhaji." Dila mai gadi ya ce, "Amin wa alaikas salam." Ba Alhaji ba ne ba. Gabansa ne ya tsinke ba da ras ya ce, "Idan ba shi ba ne, wane ne?" Mai gadi ya saukar da numfashi ya ce, "Dila ne, ka zo gida, Alhaji bai da lafiya sosai." Subhanallahi, gani nan zuwa yanzu. Kana ƙarasa maganar nasa ya katse wayar cikin zulumi da kuma fargaban ciwon mahaifin nasa. Tare da mashin ɗinsa ya hau ya isa bakin ƙofar gidan.
Ya sauka ya buɗe ƙofar, sannan ya ja mashin ɗin shi ya fita da shi waje. Ya koma ya rufe ƙofar gidan, sannan ya dawo ya hau saman mashin ɗin shi da sauri ya tadda ya nufi gidan mahaifin nasa cikin zulumi da kuma fargaba. Bashir yana isa parking lot ya faka mashin ɗinsa ya shiga cikin ɗakin Alhaji Tasi'u. Yana isowa ya hango mutum kwance a saman gado lulluɓe da bedsheet a jikinsa, ga Dila mai gadi zaune a gefensa yayi tagumi a cikin yanayin damuwa. Jikin Bashir ne ya fara rawa, ya kalli Dila mai gadi ya ce, "Me yake damunsa?" Dila mai gadi ya ce, "Ni ban sani ba, ina ganin baya da lafiya sosai." Bashir ya ce, Yanzu shirya shi ka canza masa kaya, bara in fitar da mota mu kai shi asibiti." To Bashir, ya faɗar mai gadi. Bashir ya fice daga cikin ɗakin da sauri yayin da Dila mai gadi ya ɗauko tufafin Alhaji Tasi'u ya sanya masa a haka kafin Albashir ya dawo haka har ya kammala shirya shi. Sannan yana zuwa bai ɓata lokaci ba ya tsungumi Alhaji Tasi'u ya nufi cikin mota da shi. A lokacin ne mai gadi ya iso wurin motar, yana isa ya buɗe gaban motar ya zauna. Nan da nan Bashir ya tadda motar suka fice daga cikin gidan tare suka nufi hanyar zuwa asibiti, yayin da mai gadi ke yawan juyawa yana kallon yadda Alhaji ke makarkatar ciwo, gumi sai tsinkayowa yake yi daga cikin jikinsa, duk yayi sharƙaf da zufa kamar wanda aka tsoma a cikin ruwan teku. Haka dai suka ci gaba da tafiya cikin damuwa kuma da tsinkewar zuciya. Mai gadi sai juyowa yake yi yana kallon fuskar Alhaji. Suna gab da ƙarasowa cikin asibitin numfashin Alhaji ya ɗauke cak rai yayi halinsa. Dila yana lura da shi, ganin ya daina numfashi ne yasa ya tafi ya dafi kafaɗar Bashir ya ce, "Bashir, ka dakata, ina ganin kamar fa Alhaji Allah ya yi wa rasuwa." Dam ya ji saukar maganar kamar dafin kibiya, ya ja birki ya tsaya cikin mutuwar jiki ya ce, "Na tsaya, diba min shi da kyau, bana son maganar banza." Dila ya fito daga gabar motar ya dawo baya ya ƙara kunnensa a daidai saitin bakin Alhaji Tasi'u domin ya ji ko yana numfashi. Shiru ya ji, babu alamar rai a tattare da shi. A lokacin ne ya ɗago hannayensa sama ya saka jakab hannun ya sake yana sake kallon Bashir ya ce, "Baya numfashi, Ubangiji ya amshi rayuwarsa." Hawaye masu zafi suka wanke fuskar Bashir, ya aza kansa yayi a saman steering motar yana faɗin wannan magana, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu ni shikenan na rasa iyayena duka. Me yasa kuka tafi kuka bar ni kusan lokaci guda?" Yana rufe bakinsa ya ci gaba da rusar kukan baƙin ciki kuma da rashin iyayensa, jigon rayuwarsa. Dila mai gadi shi ma hawaye masu raɗaɗi suke wanke masa fuskarsa, yana sharewa cikin yanayin ɓacin rai ya ce, "Ba kuka za ka yi masa ba, addu'ar ka yake buƙata. Yanzu ina ganin abin da ya fi dacewa mu ƙarasa cikin asibiti a bincika mana idan ba doguwar suma yayi ba." Bashir ya buɗe baki da ƙyar ya ce, Na ji bayaninka, amma ba zan iya tuƙin motar ba, ka zo ka tuƙa mun." Dila bai yi wata gardama ba ya dawo ga mazaunin direba ya tadda motar suka ƙarasa cikin asibiti. Suna faka motar nurse suka zo da gadon ɗaukar marasa lafiya aka kai Alhaji Tasi'u, suna aza shi a saman gadon suka nufi emergency room da shi. Likitoci ne suka kusan su huɗu a kansa suna bincike binciken su, suka iyakar binciken ƙoƙarin su domin ganin komai ya daidaita, saboda Alhaji Tasi'u yana da rayuwa ko da aka kawo shi asibiti, amma daga ƙarshe suka gano ciwon zuciya ne ya yi masa mummunan kamu, nan da nan rai yayi halinsa ya rasu. Likitocin da kansu suka shafe masa idanu kiran Bashir suka yi suka sanar masa da su ɗauki gawar Alhaji Tasi'u, Ubangiji ya amshi ransa. A nan suka zube a gwiwowinsu shi da mai gadi suna zubar da hawayen ƙunci da kuma tarin damuwa. Kuka suke yi mai cike da matuƙar tashin hankali. A rikice da ƙyar suka haɗe kukansu suka ɗauki gawar Alhaji suka saka ta a cikin mota. Mai gadi ya ja motar suka fice daga cikin asibitin. Ba su zarce ko ina ba sai gidan marigayi Alhaji Tasi'u. Suna faka motar mai gadi ya fito da saurinsa ya cicciɓe sa sai ya tafi cikin ɗakinsa suka masa wanka. Suna kammala yi masa wanka Dila mai gadi ya tafi ya siyo likafani suka lulluɓe gawar, yayin da Bashir yake zaune wurin gawar sai zubar da hawaye yake da raɗaɗi yake da zafin mutuwar yake yi. Mai gadi ya sake fita ya sanar da maƙwabta kuma da abokan arziki na Alhaji Tasi'u. Nan ba tare da ko ɓata lokaci ba mutane suka taru maƙil. Ba su.
Babu masakin tsinke kowa ya kalli fuskarsa, damuwa da baƙin ciki ke kwance a cikin idanuwansa. Mai gadi da wasu mutane su suka shigo suka fito da gawar Alhaji Tasi'u domin a yi masa sallar. Sun yi masa sallar gawa. Bashir ya zo ya yi masa addu'a da ya sawwaƙa a cikin bakinsa, domin wani mai imani ya duk wani mai imani da tausayi abin sai ya bashi matuƙar tausayi. Daga baya aka sanya gawar cikin makara, aka fita da gawar daga cikin gidan cikin mota aka sanya gawar. Mutane suka shishiga cikin motocin da ke fake da yawa a bakin ƙofar gidan. Babu ɓata lokaci suka nufi maƙabarta da shi. Suna isa aka gina rami aka rufe Alhaji Tasi'u. Allahu akbar, mutuwa rigar kowa, mai yanke ƙauna, mai raba ɗa da mahaifa, mai raba mata da miji, mai raba mahaifiya da kuma ɗiyarta. Mutuwa ba daɗi, amma ya muka iya? Dukkan mai rai sai ya ɗanɗani da zafin mutuwa. Fatan mu shine Ubangiji ya sa mu yi kyakkyawar ƙarshe, amin summa amin. Bayan sun kai shi makwancinsa na gaskiya, suka shishigo motocinsu suka ɗunguma suka dawo cikin gida. Bayan mutane da suka raka Alhaji Tasi'u gidansa na gaskiya sun dawo, suka iske Mama Zinaru da kuma ƙanwarta Hazira zaune suna karɓar gaisuwa. Bashir kuwa yana dawowa a maƙabarta ya ƙunshi a cikin ɗaki yana riskar kukan rashin iyaye da tunanin iyayensa waɗanda baya da kamar su a duk faɗin duniyar nan. Ya kasa cin komai akan damuwa, yini ɗaya ya zabge ya rame kamar ba shi ba. Mama Zinaru a koda yaushe a kowane lokaci suna ganin mutane tururuwa masu zuwa gaisuwar rasuwa, har da abinci kala-kala suka girka domin mutane da ke shigowa. Haka dai suka ci gaba da karɓar gaisuwa har aka yi sadakar bakwai, kowa ya kama gabansa. Mutane suka taƙaita da zuwa suna zaune. Bayan Hazira ta kammala dahuwar abinci, sai ga sallamar Yaya Bashir ya shigo cikin gidan, babu wani annuri a fuskarsa. Ganin haka yasa Mama Zinaru ta yi caraf ta ce, "Ga abincinka na zubo ka ci, na zo ka ci." "Na ƙoshi," ya ce cikin rashin walwala sosai. Mama Zinaru ta kalli Hazira, ita ma Hazira ta kalle ta. Suka mai da kallon su gurin Bashir cikin tsananin tausayi. Maman Zinaru ta furta cewa, "Haba ɗana, me yasa ba za ka sanya haƙuri da dangana a cikin zuciyarka ba? Shin baka san cewa su yaya lokacin su ne yayi ba? Kowa da kake gani idan lokacin sa yayi babu makawa sai ya tafi inda suka je." Lokacin Hazira ta yi huci mai tattare da baƙin ciki tace, ɓacin rai tace, "Haƙuri za ka yi Bashir, dukkan mahaluƙin a doron ƙasa baya ƙare siraɗin mutuwarsa. Mu ma da kake gani a nan lokaci muke jira, yana zuwa babu mahani sai mun je." Mama Zinaru ta ce, "Gaya masa dai, amma ka ɗauki damuwa da baƙin ciki ka sa a zuciyarka, baka san hakan ya na iya haifar maka da wani cuta ba ne? Don Allah ka daure ka cire komai a ranka. Addu'ar samun rahama kawai shine su Yaya Tasi'u ke buƙata a gare ka, ba kuka ba." Hajiya ta ce, "Daure ka zo ka ci abinci kaɗan ko kaɗan ne, kada yunwa ta illata mana kai." "Anti, wai ina matarsa Hasina? Tun ranar da yaya ya rasu bata tako ƙafarta cikin gidan nan ba." Yatsine fuska ta yi ta ce, "Hajira, kina da wata tambaya? To bara in gaya miki gaskiya, ba mutuwar Yaya Tasi'u kawai ne ta ƙi zuwa ba, har mutuwar Anti Hannatu yarinyar nan ko sau ɗaya bata taɓa takowar ƙafarta cikin gidan nan ba. Idan ƙarya na yi mata kada in ɗaga a wurin nan lafiya." Hajiya ta riƙe baki cikin matuƙar mamakin mugun hali irin na Hasina ta ce, "Tabɗijam, lallai Bashir bayi da matar ƙwarai. A ce uwarka da ubanka ya rasu amma ko sau ɗaya ma bata taɓa zuwa ba, wannan wace iriyar mata ce mara kai da kuma mutunci? Ai duk abin da ya yi masa shi ya jawa kansa, shi ya jawa kansa ne. Ya saki yarinyar kirki Naja'atu wadda ta san mutuncin ƴan uwa da kuma karrama mu, amma duk da haka babu irin zalunci da kuma rashin so da bai nuna mata ba Hazira. Duk da haka bai sa.
Ta bar gidansa ba sai da ya sake ta, a cewar Mama Zinaru. Hajara ta ce, "Allah sarki Naja'atu, akwai haƙuri kuma da kirki. Bashir, baka kyauta a rayuwarka ba, gaskiya ka ci amanar yarinyar mutane. Don ma baki da labarin iri-irin wulaƙancin da ƙasƙancin da ya yi mata marasa daɗi da tare da ƙunci tare da ya ƙunsa mata da baƙin cikin rayuwa. Haƙiƙa Bashir, baka taɓa rayuwa baka ka ɓata rayuwar gidanka, dole ka je ka nemi gafara tun kafin wani masifar ya sauko maka."